Duniya. Amma kafin mu kai ga hakan, sai a gyara zama a sha labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar yau Lahadi cewa za ta tsagaita buɗe wuta tsawon sa'o'i da rana akan hanyar da ke kudancin Gaza domin ba da damar isar da kayayyakin jin kai da ake shirin kaiwa Falasɗinawa da ke cikin mawuyacin hali da suke tsananin buƙatar taimakon jin kai sakamakon yaƙin da yanzu haka yake shiga wata na tara. Dakatarwar da sojojin suka sanar, wanda ya shafi hanyar mai nisan kilomita 12 da ke yankin Rafa, ya yi ƙasa da cikakkiyar tsagaita buɗe wuta a yankin da ƙasashen duniya ke nema, ciki har da babban ƙawan Isra'ila, Amurka. Idan har ta tabbata, tsagaita buɗe wuta na ɗan lokacin ka iya taimakawa wajen magance wasu muhimman matsaloli na buƙatu da Falasɗinawan ke begen samu a cikin 'yan makonnin nan da suka gabata yayin da Isra'ila ta kutsa cikin Rafa. Rundunar ta ce dakatarwar za ta fara aiki ne da ƙarfe 8 na safe, wato ƙarfe 5 na safe kenan agogon GMT, kuma za ta ci gaba da aiki har zuwa ƙarfe 7 na yamma, ƙarfe 4 na yamma agogon GMT kenan. Kana dakatarwar za ta kasance a kowace rana har sai an samu sanarwa ta gaba. Rundunar sojin ta ce dakatarwar ta yau Lahadi, wadda ke fara aiki a daidai lokacin da musulmin Gaza da na faɗin duniya suka fara gudanar da bukukuwar babban sallan ta Idi Adaha, ta biyo bayan tattaunawa da Majalisar Ɗinkin Duniya ne da ƙungiyoyin agajin ƙasa da ƙasa. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Rasha RIA Novosti ya faɗa yau Lahadi cewa jami'an tsaro sun kai hari a wani gidan kurkuku a kudancin ƙasar Rasha a yau Lahadi, inda suka kashe fursunoni da suka yi garkuwa da wasu ma'aikata biyu. Mutanen da aka yi garkuwa da su a kurkukun da ake ajiye mutanen da ba a riga an musu shari'a ba da ke Rostov on Don ba su ji rauni ba, a cewar kamfanin dillancin labaran na RIA Novosti, yana nuni da bayanin hukumar kula da manyan laifuka ta tarayyar Rasha. Tun da farko, kamfanin dillancin labarai a ƙasar da ake kira TASS ya ambato wasu majiyoyin tsaro da ba a bayyana sunayensu ba, ya ce masu garkuwa da mutanen su shida sun kasance a tsakiyar farfajiyar gidan yarin na yankin Rostov mai lamba 1, ɗauke da wukake da sandan roba da kuma gatari. Fursunonin sun hada da mutane da ake zargi da alaka da ƙungiyar IS, in ji kamfanin dillancin labaran. Ƙungiyar IS dai ta kai hare-hare da dama a ƙasar Rasha a 'yan shekarun nan, ciki har da na baya-bayan nan a watan Maris da wasu 'yan bindiga suka buɗe wuta a kan taron jama'a a wani ɗakin shagali da ke wajen birnin Moscow, inda suka kashe mutane 145. Labaran na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yoyon mai da ya auku sakamakon afkawa da wani jirgin ruwan tace mai ya taba jirgin ruwan dakon mai da ke ajiye ya sa wani ɓangaren tekun Singapore ya yi bakin kirin, ciki har da sanannen tsibirin shaƙatawa na Sentosa, kuma ya haifar da fargaban cewa lamarin na iya yin barazana ga rayuwar halittun cikin teku yayin da ake gudanar da aikin tsaftace ruwan a yau Lahadi. Jirgin mai ɗauke da tutar Netherlands Vox Maxima ya afkawa jirgin ruwan dakon mai na ƙasar Singapore Marine Honor a ranar Juma'a. Ya lalata tankin mai da ke kan Marine Honor, wanda ya malalo mai a cikin teku. Hukumar kula da harkokin ruwa da tashar jiragen ruwa ta ƙasar Singapore, a cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin jiya Asabar, ta ce an samu nasarar daƙile kwararren mai daga cikin jirgin, kuma an yi maganin man da ya zuba daga cikin tankar da ta lalace. Sai dai saboda guguwar igiyar ruwa, hukumar ta ce man da aka sarrafa ya isa gabar teku da suka hada da tsibirin Sentosa da wasu tsibiran kudu, inda albarkatun halittu suke zube da wurin shaƙatawa na gabar teku.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.